Wanda wasu sun ce mahaifiyar shi tana wani mura, wanda wannan mura yakan toshe hancinta, amma ka Uwaisul Ƙarni zai sa bakin shi zuƙo majina na ya fitar, dan dai mahaifiyar shi ta samu daman yin numfashi. Duk wani abu da zai cutar da ita zai yi ya ƙoƙarin shi ya kawar da shi akan ta. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya rabbi ya man junduhu dahu galibun walau da'ufat ara'uhum ya mu'ammala. لك الحمد والشكر المسرمد دائما, فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب, ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, إخوة الأفاضلة جميع المستمعين والمستمعات, أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة, وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai ɗumbin albarka da wannan zawiya, wanda mu ba mun zo mu ce komai ba ne, iyaka dai mun kawo ziyara ne ga wannan zawiya domin neman tabarruki. Amma saboda an buƙaci in ce wani abu, ko kuma akwai abin da za mu ce, to ba su wuce wasu 'yan shawari ba haka. To shawarorin da, ko in ce shawaran da nake so in ba 'yan uwana musulmai shine akan mu jajirce mu iya ƙoƙarin wurin neman ilimi, domin ilimi shine kwalliyar mumini, wanda ilimi abu ne mai matuƙar muhimmanci ga mutum a rayuwarsa. Wannan to kar ka ji cewa an ce yana da muhimmanci a gare ka, ka ɗauka cewa sai ka ga dama ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi, neman ilimi, faridatun ala kulli muslim wa muslimat, farilla ne, wajibin ne bisa ga dukkan kowane musulmi namiji ko musulma ta mace, wajibi ne a gare shi. To kaga ga cewa to ai kai sai ka ga dama ne. To in dai kana da iko, to abin da ake so a gare ka shine ka je ka nemi ilimi. In dai kana da ikon da zaka nemi ilimi, to je ka ka nemi ilimi, ba ka tsaya a nan ba a baka a baya ba. Domin saboda muhimmancin ilimi da amfaninsa, sai Allah subhanahu wataala suran da ya fara saukowa Alƙur'ani tana magana ne akan neman ilimi. Allah subhanahu wataala da sura fara cewa iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Kawai me ake nuna a can? Iqra, kai karatu. To ya za ka yi karatu? Ai dole sai ka yi me? Dole sai ka je ka nemi ilimi ne za ka iya karatu. Sai ka je makaranta an koya maka yadda ake karatu da yadda ake rubuta. To amma wannan aya, wannan sura aka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma shi iqra a gun wani wasan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah, to shi ba makaranta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ba. To a nan mu ga mutane da Allah subhanahu wataala ya ce iqra, to mu a wajen mu abin da za mu shine mu je makaranta mu nemi ilimi. To kaga saboda muhimmancin shi sai sa Allah subhanahu wataala ya ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Da zama suran da aka fara saukowa Alƙur'ani tana magana ne akan je ka nemi ilimi. Da wannan karatun da aka ce iqra ba zai yi ba sai an je an nemi ilimi. Saboda haka ilimi abu ne mai matuƙar muhimmanci, wanda in mun lura za mu ga a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa ya magana akan neman ilimi, wanda ya zo a cikin hadisul qudus yanda Allah subhanahu wataala ya faɗa muhimmancin ilimi. Allah subhanahu wataala ya ce ta'rifuni qabla an ta'buduni, cewa za ku san ni kafin ku bauta mini. To ya za a yi ka san Allah? Kawai kana haka nan baka san komai ba, ka je ka nemi ilimi ba kake tunanin zaka san waye Allah? Hawa ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai ba wai kai ka zauna ba ne ka ce to kai yanzu ka san Allah, Allah ne kaza. Ina dole sai ka je ka nemi ilimi.
To in dai haka ne, Allah ya ce ta'rifuni qabla an ta'budu, ku sani kafin ku bauta mini. To ya za ka yi? Kaga kenan dole sai ka san Allah subhanahu wataala kafin ka bauta ma Allah subhanahu wataala. In baka san Allah subhanahu wataala ba fa, to ya za ka bauta mishi? To kaga kenan sai da neman ilimi mutum zai iya bauta ma Allah subhanahu wataala. To kaga in dai haka ne ko a kasancewanka musulmi a ce baka san Allah ba, to ina ibada za ta kasance? Har babu. Kuma sanin Allah haka nan zaka san shi? Dole sai ka je ka nemi ilimi. Da ga kenan yana da ahmiya da yawa, yana da muhimmanci da yawa neman ilimi. Wannan to saboda haka ilimi fa, kamar yadda malaman mu shanan suke faɗa mana, wa abu ne mai matuƙar muhimmanci. Mu dage mu iya ƙoƙarin mu ba da lokutan mu da dukiyar mu domin mu je mu nemi ilimi kaɗai. Domin farilla ne a gare mu, to me za mu sai mu sauke wannan farilla a kanmu, mu je mu nemi ilimin. Tunda manzon Allah ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat, farilla ne, to sai ka sauke farillan ka je ka nemi ilimi, ka zama ka bambanta da jahili wanda bai san komai ba. Dama Allah subhanahu wataala alƙur'ani ya nuna mana cewa jahili da mai ilimi dama ba sa zama ɗaya. To in kai ilimi sai ka zama ka bambanta da su. Allah subhanahu wataala yana cewa hal yastawi allazina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Allah tambaya yi, amma wannan tambayan inkar take nufi cewa ai la yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu akbar.
A ilimin balaga, malaman balaga, wannan zaka ga tambaya ce a tambaye ka hal fa'alta kaza, zaka gan shi ne a matsayin kai tambaya ne, amma inkarin abu ake yi.
La ilaha
Allah subhanahu wataala ya ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Babu yana tambayan ka kace mishi eh ko a Allah yake buƙata ba.
Allahu akbar.
Amsan ma akwai ta ne fa, la yastawi ne ma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba ana bukatan ka ba da amsa wani ai a wasu su ce kaza, to ba ma daman a samu wani ikhtilafin mutane, wani ya ce kaza, amsan kenan. Ba su taɓa daidaita mai ilimi da mara ilimi ba. To saboda haka ya za ka yi ka bambanta da wannan? Shine da neman ilimi. Wanda kai ko sana'a ce ma ka je ka koya, ita ma wani ilimi ne ka sani wanda za ta amfani al'umma. Domin mu sani cewa wanda shi fa bai da ilimi, bai san komai ba, to da shi da matacce duk ɗaya suke. Saboda bai ilimin wannan ba, bai wancan fannin ba, bai koyi wancan fannin ba, kenan ba abun da shi dai ya sani a taƙaice. To kaga me amfanin shi? Matacce wa amfanin da ake da shi saboda ya rasu tun yaushe. To kai kuma jahili yana raye ne, amma me amfanin da ake da shi? Babu. Saboda bai ilimin ba da zai sanar da mutane. Wasu kila ma ba su ma san yana nan ba. To kaga babu bambanci da shi da wanda ya rasu. Mara ilimi ba to bai da bambanci da matacce. Domin cewa akwai mitalimu, akwai wani nishadin waƙa da ya faɗa a littafin shi cewa aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Yace jahilai to fa mauta matattu ne qabla mautihim, tun kafin su mutu to su matattu ne. Tun da dama ba su da wani amfani, to dama tun su matattu ne, kuma ga su suna da rai. Amma wal alimuna wa in matu fa ahya'u, su malamai waɗanda ana amfana da su, to ko da sun mutu to fa ka sani fa ahya'u, a raye suke, rayayyu ne, suna raye.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda yanzu kaman mutum ya karantar da kai kaza kaza ga Allah, Allah shine kaza, Allah shine kaza, ya sanar da kai, kai kuma ka je ka sanar da wani ya amfana, shi ma ya sanar da wani. To ni da na sanar da kai, Allah zai ba ni lada, zai ba ni ajar ɗina akan ƙoƙarin da na maka. Ni da na koyar da kai, kai wanda na koyar, in ka je ka sanar da wani, Allah zai baka lada, kuma a ƙarshe ladan ni ma a dawo a bani. Shi ma wanda ka koya mawa haka, a ƙarshe duk a gama zuba na suban, a ƙarshe duk ladan kaina zai dawo, ni da na sanar da abu. To kaga a ce mutum yanzu ya gasu a nan lokacin, to kaga duk ladan a kan shi zai dinga dawowa. Saboda dama aikin mutum yana yankewa ne bayan ya rasu, ba zuba mishi lada, ba zuba mishi zunubi. To amma kaga kenan, amma in mutum na raye fa, za a sa mishi lada, za a sa mishi zunubi. To amma an ce mutum ya rasu kuma ana sa mishi lada, kaga kenan yana da rai kenan har da aka sa mishi lada. Bai da rai da ba za a sa mishi ba. To kaga kenan yana da rai saboda wannan ilimin. To da ba don muhimmancin ilimi ba, ina mutum zai samu wannan?
To ilimi kam abu ne mai muhimmanci da za mu ba da lokutanmu da lokutanmu saboda shi da komai namu, saboda mu je mu nema ilimi. Wanda kuma ilimi ba wai fa ka tara ba ne, kaka da an ce ka je ka nema ilimi, ka yi ƙoƙarin ka samu ilimi, ka yi tunanin cewa kawai zaka tara ne. To ilimi sai da aiki da shi. Domin akwai wanda zaka ga ya san an karantar da shi sallah, ya san sallah, amma in yana sallah sai ka ce, ah, me kai an koyar da kai sallah? Kai ce kai na san farillan sallah, na san kaza, amma a gurin aiki babu. Ya san Allah, an mishi kaza, an mishi kaza, amma a gurin nuna aiki ya faɗi ta sama. To kaga ya kamata ne a yi aiki da ilimin da aka samu, ba ka tara ka tara ka tara zama ba aiki da shi ba. To sai da aiki da ilimi, ba ka sani ba. Domin ka sani ba aiki da shi, shi ma ba bambanci da kai da wanda bai ma da ilimin. To shi da ma bai da ilimin ne sai sa bai aiki da shi, kai kuma kana da shi kuma baka aiki da shi, to kaga da kai da shi ai duk ɗaya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mal ilmu illa al-amali bi, ilimi bai zama ba sai dai domin ai aiki da shi. To a ce kuma ka nemi ilimin kuma baka aiki da shi, to kaga bai kamata ba. To kai ilimi ne sai kai al'amali bihi, sai kai aiki da wannan ilimin da ka koya wanda ka sani. To shine muhimmancin ilimi. Wanda kuma wannan ilimin bayan an yi aiki da shi, dole sai an haɗa da biyayya ga iyaye. Dole sai da biyayya ga iyaye. Kar tunanin cewa ai kai kawai ilimin kawai ba wani gwangar iyaye, a to ko ilimi ba zai albarka ba. Dole sai da biyayya ga iyaye. Ko makaranta za ka je, iyayenka su ce wane ka tsaya ka mun wanki yau, tunda dai duk ka je satin, to yau Juma'a ka tsaya ka mun wanki. Wai ka wana mishi cewa kai karatu ya kuma muhimmanci maka biyan nan kai ka tafi ko je duk ka gama shekarun ka gama neman ilimin ka dawo ba albarka. Amma da biyayya ga iyaye, to shine abun da ka sani sai Allah ya sa mishi albarka. Wanda ma baka fahimta ba, don wannan biyayyan da kake ma iyaye sai Allah ya sa mishi albarka ka fahimce shi. Domin misa biyayyan ne zai sa su maka addu'a. Yanzu ka je makaranta Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. To sai Friday da ta yi, ban san ko ana ranar Juma'a. To da ranar Juma'a ta yi, to ka san ana dawowa da wuri, sai iyayenka suka ce to yanzu kai ka tsaya yau, tunda ka je satin can, yau sai ka mun wanki. Sai ka ce mishi ina karatu za ka je ka yi. To ka wannan rashin biyan da ka mishi, sai ka je makarantar ka dawo ka ga ah, ka ga duk baka fahimci ma me aka maka ba. Amma an ka musu fa, za su ce Allah maka albarka, Allah ya kaza, Allah ya kaza, sai Allah ya ƙara buɗe maka ƙwaƙwalwa. Duk abin da kake tunkara sai Allah ya sahale maka shi. Saboda biyan nan ga iyayenka. To ba ma neman ilimi kaɗai ba, komai sai an haɗa shi da biyayya ga iyaye. Kawai ne sha a neman ilimi ne kaɗai zai musu biyayya, to a komai ne kasuwanci za ka yi mai iyaye biyayya, me za ka yi biyayya ga iyaye, birrul walidai abu ne mai matuƙar muhimmanci. Allah subhanahu wataala yana ce mana wa bil walidaini ihsan, iyaye ka kyautata musu. Kar ka zo kana muna nama iyayenka, kaga sai da kyautata ma iyaye da kuma godiya gare su, ka dinga nuna hidiman da suka maka kaza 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 kaza. Allah subhanahu wataala ya ce anishkuru li wal walidayka ilayya al-masir. Gode mini sai bayan me wal walidayka, sannan iyayenka. Har sai Allah da ya ce a gode mini sai bai ce a kaza a kaza, sai yana cewa a gode mini sai Allah ya haɗa shi da wal walidayka, da iyayenka su ma a kyautata musu. Ka gode ma iyayenka, zaka gode yanda zaka gode ma Allah, su ma iyayenka zaka gode musu, saboda sun yi ɗawainiya da kai sosai. To saboda haka duk ƙoƙarin da zaka musu ba za ka taɓa iya cika ko biyan su yadda suka maka ba. Mun ka iyakan abin da zaka iya musu shine ka ce duk abin da suke so, sun ce ka musu kaza ka yi, sun ce ka sai musu kaza ka zo musu, za su yi kaza ka ɗauke su, ka iyakan abin da zaka iya musu kenan. In baka isa ka ce kuma yanzu za ka ƙara haihuwan su ba ka sha wahalar da suka sha naka ba. Babu wannan. Amma su ne suka sha wannan ɗawainiyar naka tun kana ciki, duk zafin da ake ji za su ji. Amma kai me ka ji? Kana yaro in ba abinci mahaifinka zai je aiki, iya aiki, ya sha rana ya nemo maka abinci. Wai ka zo bayan ka ya ce mishi kaza ka ce kai na ina Allah zai sa mutum albarka. Babu. To saboda haka Allah sai sa ya haɗa godiya gare sa Da godiya ga iyaye. An shukuri wal walidayka ilayil masir.
Shauran.
To saboda haka in dai kana son albarka a rayuwanka, kana son ka samu arzikin duniya da lahira, ka bi iyaye. Domin aljanna, in dai kana son ka shiga aljanna, ka bi iyayenka biyayya. Domin aljanna tana ƙarƙashin ƙafan iyaye ne. In suka ji daɗi na abin da ka musu na biyayya gare su, in suka ɗaga maka hanya to ka huta shikenan.
Allah.
Amma in kai akasin shi, duk abin da suka ce kai aikin ka shine ba za ka yi ba, ya kaza aikin ka kenan ko? To tun da aljanna mutum yana ƙarƙashin ƙafan iyayen shi, kaga ba da man da za su buɗe mishi wannan ƙofar ta shiga aljanna. Wanda kuma wannan fa ba maganan mu ba ne, maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannatu tahta aqdamul ummahat. Aljanna tana ƙarƙashin ƙafan iyaye ne. Nan kakka ji an ce ummahat kai tunanin wai iyaye mata ake nufi. To iyaye ake nufi, namijin da na macen. To iyaye aljanna ka tana ƙarƙashin su. In ka musu da'a, ka musu biyayya, ka musu abin da suke so, za su ɗaga maka wannan hanya. Tunda tana ƙarƙashin su. Saboda kan kuma ka musu biyayya ba, to nadama ta rage ga mishiyar rijiya. To daga nan ne mutum zai fara nadama, dama kaza, dama ya kaza, dama ya kaza. Tunda dai in suka su shikenan, aiki ya riga ya wuce. Fatatul awan, hai kuma al'awan qad fatat. Komai ya riga ya wuce kenan, ba kai ba cewa za ka dawo da wannan dama. Nan baka isa ka ce a raya su ba ka musu biyayya su koma ba. Sun tafi. Saboda haka kafin mutum ya zai ta nadama, tun kana nan duniya ka ma iyayenka biyayya, ka kyautata musu, su rasu suna da farin cikin ka a zuciyarsu.
Allah.
Kaga inda iyaye suka rasu suna farin ciki da kai, ai tamkam ka more. Ka zama fiyayyen ɗan ɗakuwa. Domin wata rana akwai wani tabi'i ne shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin a haifi wannan tabi'in, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani fiyayyun tabi'i zai zo, musamman Uwaisul Qarni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sabbai ya ce akwai wani fiyayyun tabi'ai gabaki ɗaya tun fa kafin a haife shi. Manzon Allah ya ce to sunan wannan fiyayyun tabi'in shine Uwaisul Qarni. Sabbai suka ce kai, su ma sha wani annabi ne irin sai su aka ce fiye, kuma sai suka ji wai kuma tabi'i aka ma ce kenan bayan su ma zai zo fa, bayan su sabbai zai zo kuma har manzon Allah ya faɗe shi. To wannan wani irin daraja yake da shi? Ai kamar yanzu ne fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan lokacin mu da manzon Allah mun san dai nisan da ke akwai, a ce manzon Allah ya magana akan cewa akwai wane sunan shi wane yana nan zuwa, kai ma ka san akwai al'amari a tattare da shi, ba ƙaramin aiki ba ne shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masabbai to in dai kuka sami ikon haɗuwa da shi, to ku je roƙa muku Allah gafara. Sahabbai suka yi ta tunani to wannan shi wani tabi'i ne kuwa za su so su haɗu da shi. Wanda Sayyidina Umar da Sayyidina Aliyu sun yi so su haɗu da wannan Uwaisul Qarni ɗin. Wannan shi kuma Uwaisul Qarni ɗin nan ɗan Yemen ne, can Yaman. Muna jin Yaman ba? To a can Yaman yake. Da shi da iyayen shi da mutanen shi. Na? Ba mai ba. To Yaman. Can Yaman da yake. To sai ya kasance da aka haife sa shi Uwaisul Qarni mutum ne bawan Allah. Domin matuƙar yin ma iyayensa biyayya. Wanda mahaifinsa ya rasu, mahaifiya kaɗai ta rage masa. To ya kasance mata biyayya. In ta ce yi kaza yana yi, bar kaza yana bari. Komai dai shine yi mata wanki, shine yin aiki ya samo kuɗin da zai dafa abinci ya bata. In za ta je bayi haja take da shi zai ɗauke ta ya kai ta. Komai da wani buƙatan ta shi Uwaisul Qarni ɗin ne yake mata. Saboda soyayyen shi da mahaifiyar shi. Wanda wasu sun ce mahaifiyar shi tana wani mura, wanda wannan mura yakan toshe hancinta. Amma ka Uwaisul Qarni zai sa bakin shi zuƙo majina na ya fitar. Dan dai mahaifiyar shi ta samu daman yin numfashi. Duk wani abu da zai cutar da ita zai yi ya ƙoƙarin shi ya kawar da shi a kanta. Inda addu'o'i ne zai yi addu'a, inda me zai yi. Aka Uwaisul Qarni ya zama bawan Allah. Mamar mahaifiyar shi da ma.
Sai wata rana aka biya mishi kujerar Makka. Amma fa ba nan zun ba ne. Bi ma'ana ka san mu yanzu kujerar Makka shine a ce an biya maka kuɗin jirgi da me yawwa su fasfo su me. To amma yanzu a can lokacin a biya maka shine a baka abin hawa da abinci. Abin hawa da kuma abinci. In kana da su kuma ka ƙi zuwa haji, to kaga za a ce baka soke farali ba, kuma gashi kana da iko. Tunda kana da abinci kuma kana da abin hawa. To amma mu a yanzu fa ba abinci ba ne da abin hawa kaɗai ba. Saboda dai mota ai abin hawa ne, amma ba za ta kai ka can ba. Abincin da zaka yi shi in kana da abu huɗu fa, ka san a mota dai ka ce nan zaka je Saudiya kuma ga abincin da kake da shi. Kaga a nan shine a maka visa, a maka me, suna da yawa na nan. To amma wancan lokacin dai ni wana abin da nake nufi da an biya mishi kujerar Maka shine wani ya bashi abin hawa kuma da abinci wanda zai ishe shi da guzurin da zai ishe shi. To gashi yanzu ya je haji. Ma Uwaisul Qarni ga kai yanzu gashi Allah subhanahu wataala ya inna manzo Allah ya ce haji liman istada ilai sabilan, wanda ke da iko. Kuma gashi ne yanzu an bani abin guzuri kuma ga abin hawa, yanzu ina da iko, yanzu ya zan in je ne ban mahaifiya na a nan? Ya ce kai ina, ba zai yi haka ba. Ya dawo mahaifiyar shi ya faɗa mata cewa ga albishir kaza kaza kaza. Sai ce to wai su safi ka tafi mana ka je can. Ce mahaifiya, yanzu ba kowa da zai kula da ke, ban da ƙani, ban da ni kaɗai nake. Yanzu in na tafi wa zai kula da ke? Yanzu in buga ta toshe miki hanci fa, bayan da zaki numfashiya. Yanzu in zaki haja fa, yanzu in zaki ci abinci fa, zai je sana'an da zai samu? Magaji ke ba iya miƙewa zaki ba da balantanen ki je ki sana'a. Yanzu wa zai yi? Kaga dole sai na zo na mafiya. Ta to ba matsala, Allah maka albarka, ta mishi addu'a ya ci gaba da kula da mahaifiyar shi. Sai wata rana Sayyidina Umar a lokacin shine Amirul Mu'minin, shugaban musulmai gabaki ɗaya, kamar a ce president. Amma a wancan lokacin Amirul Mu'minin ya fi president, tunda a nan president ɗin nan garin a nan Nijar, kaga iyakan shi, iyakan mulkin shi gudunta Nijar. Zai yi a Maraɗi, zai yi a Niamey, zai yi a Zandar, zai yi a can, zai yi a Doso, ko kamar yadda Shehu ya ce. Kaga kenan duk gudun shi cikin Nijar ne. Shi kuma president ɗin Najeriya duk ikon shi ba zai shigo Nijar ba saboda akwai mai ita. To amma su kuma a wancan lokacin Amirul Mu'minin to shine sarkin Nijar na Najeriya na mai duka suna ƙarƙashin shi. To kaga shi ya kuma president ƙarfi saboda shi zai je can ko ina ne suna ƙarƙashin mulkin shi. Sai dai na kafirai, su ma kafirai in sun ƙi ɗa'a a tumfuke su. To saboda haka Amirul Mu'minin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, sai duk in Yaman suka zo ɗawafi Ka'aba sai ya tambaye su cewa ku ne 'yan Yaman? Za su ce eh. Sai ya ce musu afikum Uwaisul Qarni, shin akwai Uwaisul Qarni a cikin ku? Sai kai Amirul Mu'minin, kai mamaki ma suka ji, wai Amirul Mu'minin ne yake tambaya akan wani mutum Uwaisul Qarni. So su ce to mun san shi ba dai. Sai su nuna cewa su gaskiya ba san waye ma Uwaisul Qarni ba, saboda shi ba wani fita yake yi ba, balanta ne ko a sai an san shi a kasuwanci ko wani iyaka biyayya ga iyayen shi. A nan kullum cikin gida sai dai sana'a ya samu abinci ba mahaifiyar shi, abin da ya sani kenan kawai shi. Sai wata rana baffan shi, amin shi, sai Allah ya bashi iko ya je can ɗawafi can Ka'aba hajji. To da ya je dama cikin tawagan 'yan Yaman suke. To sai Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce ku ne 'yan Yaman ko? Ya ce eh. Ya ce to a fikum Uwaisul Qarni, akwai Uwaisul Qarni a cikin ku? Sai baffan nan nashi ya ce kai, to ni ban gano wa Sayyidina Umar yake nufi ba, wai Uwaisul Qarni da na sani, wanda dama shine babban shi, ya ce to wai Uwaisul Qarnin da na sani shi ake magana kwa? Kai mun dai sani ba da ya dai shigo abunsa, bai ce ya san shi ba, bai ce kuma akwai shi a ciki ba, ya yi shigo abunsa. Ita mamaki fa Amirul Mu'minin shi ke tambaya akan Uwaisul Qarni. To wa Uwaisul Qarni bai ma taɓa zuwa nan ba, ba kasuwanci yake wanda a ce ɗan kasuwa ne shahararre da za a dinga neman shi ba. Ka san wasu 'yan kasuwan za ka mamaki yadda za a dinga neman su, kai baka san yadda suka bunƙasa ba. To shi ba ɗan kasuwa ba, tana tunanin ko wani abu, hankalin shi ya ta tunani. To da ya dawo Ya je gun Uwaisul Qarni, ya ce Uwaisul Qarni, akwai wani abu da zan faɗa maka, amma na san ko na faɗa ba za ka yadda ba. Ya ce babba na me faɗa dai. Ya ce yau ka san na dawo ko? To lokacin da muka je can haji, Amirul Mu'minin Sayyidina Umar, babban sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da muke jin yadda ya fantsama ya yaƙi, ya ce eh. Sai kashin shine yanzu Amirul Mu'minin ko? Ya ce eh. Ya ce to shi da kanshi yau yake tambayar mu wai cewa a fikum Uwaisul Qarni, wai akwai Uwaisul Qarni a cikin ku? Ya ce ni kuwa Amirul Mu'minin ya tambaya akan ni? Ya ce kai kuwa. Ya ce ga ko dai baka ji da kyau ba Amina. Ya ce na ji da kyau. Ya ce Uwaisul Qarni. Kuma ka san me yasa na ƙara tabbatar da haka? Ya ce a'a. Ya ce sai da ya tambaye mu mu ne ƴan Yaman, muka ce eh. Sai ya ce to Uwaisul Qarni na cikin ku kenan, na san a Yaman kake. Ce Amirul, to ni ina ma taɓa zuwa gurin shi, na sani. Ya ta mamaki. Ya da ci gaba ma Uwaisul Qarni ya ci gaba ma da mahaifiyar shi hidima da ɗa'a. Sai wata rana mahaifiyar na nashi bayan ta rasu, sai Allah subhanahu wataala ya bashi iko da ya je hajji. To da ya je hajji ne yana cikin tawagan 'yan Yaman haka. Sai Sayyidina Umar ya zo ya ƙara tambaya da afikum Uwaisul Qarni, wai shin akwai Uwaisul Qarni a cikin ku? Sai Uwaisul Qarni ya ɗaga hannunsa, ce gani nan. Sayyidina Umar ya ce to alhamdulillah, yau gashi Allah ya haɗa da Uwaisul Qarni. Sai tafaddal taho. Sai Uwaisul Qarni ya zo. Sayyidina Umar ya ce kai ne Uwaisul Qarni? Ya ce eh. Ce to buɗe mun bayan ka. Ba gane abin da ake nufi ba. Sai ya buɗe bayan shi. Sai Sayyidina Umar ya ga a bayan shi wani tabo na ciwon baras, wanda wannan tabon na ciwon baras kamar kwandala ne haka, cycle irin na dinari, kamar kuɗin mu na Nijar nan ba haka yake cycle ba. To haka shi ma tabon da ke bayan shi yake cycle a bayan shi, ma'ana a nannaɗe haka. Wanda dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta masa bai shi Uwaisul Qarni ɗin nan zai yi ciwon baras, wani cuta ne na ƙuraje. To zai yi wannan ciwon kuma zai warke. To in ya warke ko ina ba za a ga tabo ba. To sai wani guri ɗaya da za a ga tabon shi a baya, wanda tabon shi kaman dinare yake a nannaɗe haka. To Sayyidina Umar ya duba ya ga kuma haka ne, gashi a bayan nashi, kuma gashi sunan shi Uwaisul Qarni. Kaga ya ga alamomi biyu. Ya tambaye shi sun kana da iyaye? Ya ce eh, mahaifin shi ya rasu, mahaifiya ta rage mishi, kuma yana mata biyayya, shine yanzu kuma Allah mata wafati. Wanda a lokacin tan na samu daman da zan yi haji amma ban yi ba saboda mata biyayya, sai yanzu ne bayan ta yi wafati na samu iko sai na zo. Ya ce a to tabbas kai ne Uwaisul Qarni, kai ne Uwaisul Qarni. Ce to ka roƙan min Allah gafara. Ce ni kuma? Ya ce ai ka nema min, ka roƙan min Allah gafara, tunda manzon Allah ya ce duk wanda yana da rai da lafiya ya haɗu da kai to a roƙe shi ya nema mishi gafara gurin Allah. Ne kuma Allah ya ƙaddara haɗuwa na da kai, gashi yau na haɗu da kai, to neman mun gafara daga Allah. Sai Uwaisul Qarni ya neman mishi gafara daga Allah. Sai Allah gafarta maka dukkanin zunuban da kai da wanda zaka duk Allah gafarta. Ya sai tuna Umar ya ce ya gode. Amma ya ta mamaki, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana akan cewa shine Uwaisul Qarni mai biyayya ga iyaye mai kaza. Ta mamaki, to ina manzon Allah san shi, amma tunda manzo ne ba matsala, tunda shi ya alamu komai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da kake ɓoyewa a zuciyanka da me manzon Allah ya san shi. Abin da ma tun kafin ya faru manzon Allah ya san, sai ya yarda cewa to manzon Allah ne komai zai iya faruwa. Amma shi ma ya ji mamaki, to shi ina ya samu wannan manzilin ma? Ya samu wannan darajar ne da manzilin saboda biyayyan da yake ma iyayen shi. Har da a ce bai mahaifiyar nan nashi biyayya ba da ɗa, ina zai samu wannan daraja? A ce manzon Allah magana akan ka, Amirul Mu'minin da kan shi magana akan ka, san babban daraja ne. Amma saboda biyayya ga iyaye ya ja mishi babban rabo a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka mu dage mu ƙara lizumtan biyayya ga iyayenmu, domin komai na ƙarshen biyayya ga iyaye. Wannan shine shawarar da nake so bayan uwana musulmai, mu dage da neman ilimi da kuma aiki da ilimin, sannan bayan haka mu haɗa shi da biyayya ga iyayen.
Wanda in ma kasuwanci kake, wanda biyayya ga iyaye shi a komai ake aiki da shi. Na kana neman ilimi ne, buƙata wata kake komai, haɗa da biyayya ga iyaye. Wannan shine abin da zan ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.